Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 19 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Hukumar sadarwa a Najeriya NCC ta jaddada cewar za ta kammala aikin rufe layukan kiran waya waɗanda ba a haɗa su da lambar zama ɗan ƙasa ba a yau Juma'a. Hukumar ta ce akwai ƙarin wasu layukan waya da ake amfani da su wajen kira da aika saƙonni wanda za ta rufe su a yau. Helikwatar tsaro a Najeriya ta fitar da jerin fuskokin mutane takwas da take nema ruwa a jallo bisa zargin kisan gilla ga sojojin Najeriya 17 a jihar Delta. Edward Buba, mai magana da yawun helikwatar, ne ya bayyana haka ga 'yan jarida a jiya Alhamis, suna masu roƙon mutane da su taimaka musu wajen bayar da bayanan yadda za a kama mutanen. Fitaccen lauyan nan a Najeriya Femi Falana ya ce ayyana sunayen waɗanda ake nema ruwa a jallo bisa zargin kisan sojojin Najeriya 17 ya saɓa wa doka. Femi Falana na wannan furci ne bayan da helikwatar tsaro a Najeriya ta fitar da hotunan fuskokin mutane maza bakwai da kuma mace ɗaya wanda ake zargi da hannu a kisan sojojin. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya damƙa ɗaliban makarantar Kuriga 137 da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga zuwa iyayensu. A ranar Alhamis gwamnan ya sha alwashin ɗaukar nauyin karatun ɗaliban zuwa matakin sakandare. Jami'an 'yan sanda a jihar Jigawa sun kama wasu mutane uku da ake zargi da aikata fashi da makami sannan suka yi wa matar aure fyaɗe. An kama mutane ukun kamar yadda kwamishinan 'yan sandan ya sanar, kuma ya ce za su gurfanar da su a gaban kotu bayan sun kammala bincike. An samu katsewar hasken lantarki a jihohi 36 na Najeriya biyo bayan gagarumar matsala da ta samu wanda ya shafi tashoshin rarraba wutar lantarkin baki ɗaya. Katsewar ta fara ne daga jiya Alhamis da misalin ƙarfe 4 na yamma wanda ya sanya jihohin cikin duhu ganin hasken lantarkin. Baki ɗaya iya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.